Akwai wata shehiya daga cikin matan midiya wacce aka kawo min bidiyon ta, ta yi tsokaci dangane da maganar da na yi akan auren 'yan midiya wanda suke wasa da aure suna mai da shi content. Na ce haka ba daidai bane, haramun ne. So ta yi tsokaci a kai kuma she is right, dan ta faɗa albarkacin bakinta ko kuma saɓanin fahimtar ta. Wannan wuri ne na kowa da kowa da kowa yakan iya baza hajarsa. Wanda kuma ta ce ta hango wani kuskure a tare da ni kuma ta yi min gyara, kuma a shirye nake da na ɗauka. To amma abin da ya sa zan magana a nan shine da na saurara in ji kuskuren nawa dan in karɓi gyaran in ƙaru, sai na gama shubaha ce ta shigo da ita, wacce kuma a iya samun masu irin wannan tunanin nata. Na ga ya dace in yi magana. Bari sa ɗan takaitaccen clip ɗinta bayan an gani, to sai kuma mu ƙarin bayani insha Allahu.
To abin da nake so in gaya muku a nan gurin, bayan Allah, irayi irayen su wa'annan kenan da nake maka magana, suka dija mai bakin kiss da sauran irayi irayen ta irin Sadiya Haruna, sauran dai mata kawai haka misali wanda suke social media su aure, irin su ne suke bata sunan wasu mata. Amma ku sani fa, duk ba za a tare a zama ɗaya ba. A duniyar nan ba a rasa nagari, ba a rasa na banza. A social media din kuma ba a rasa nagari, ba a rasa na banza. Idan kun tashi magana, ku daina haɗa jam'i, ku ce matsalan auren macen social media ko namijin social media. Eh, ba za a tara a zama ɗaya ba. Yanzu kamar ni a misalance da nake maka wannan maganan, ba yaban kai ba. Addara a ce ni Allah ya bani miji in yi aure, ai bi iznillahi ta'ala idan har ne wannan auren, in Allah ya so ya yadda, social media na bar shi har duniya ta tashi. Mu ringa kyautata zato wa junanmu, kun fahimta ba? Yanzu kai gudan kanka, ni ba na ga laifin maganganun ka ba. Duk kalaman da ka faɗa, magana ta domin Allah, duka gaskiya ne kusan. Dan ba zan ce dukkan ba, amma dai gaskiya a cikin kashi 100 a magananka, to za a samu 95 duka gaskiya ce a ciki, sai dai a samu kuran guda biyar, saboda dan adam ajizi ne. Kuma yanzu kai wannan suturan da ka sa a jikinka, ina kyautata zaton kamar suturan mata ne. Ita ma gudan kanta, namijin da zai sa sutura na mata ya zama haramun. Kamfala ce, mece ce dai, ni na yi dai in duba na gagara, kai ma in gyara maka kuranka, daga nan kai ma ka yi kure, saboda haramun ne ka yi shiga irin na mata, saboda suturan da ka sa kamar na mata ne nake ga a jikinka.
To masha Allah, kamar yadda kuke ji ta faɗa dai a farko, ta ce kuskure ne a ce ana jam'i ga mata duka 'yan midiya ko kuma maza 'yan midiya gaba ɗaya, domin ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. Har take ba da misali da kanta ma, ta ce ita yanzu a matsayinta na 'yar midiya, idan ta samu damar yin aure za ta zauna kuma za ta kare mutunci da haƙƙin aure, ba za ta yi irin abin da sauran suke ba. Ta ba da misali da ire-iren su masu yin irin wannan, ta ce ita ma ta san haka kuskure ne. To alhamdulillah, kun ga anan nasihar mu ta yi amfani, tunda akwai masu kyakkyawar fahimta da kyakkyawar niyya irin nata. Kuma inda malamar ta tsaya ta saurare ni sosai, na san da za ta fahimce ni ta gane ni ma ba jam'i ne ba, domin cewa nai idan kika yi kuskuren auren ɗan midiya mai ƙarancin natsuwa ko kai kuskuren auren yar midiya mai ƙarancin natsuwa, to asirinka a fallashe yake. Bari mu maimaita mata dan ta ji da kyau, ta gane cewa ba da duka nake magana ba. In dai kai kuskuren auren yar midiya ko kika yi kuskuren auren ɗan midiya mai ƙarancin natsuwa, to asirinku a fallashe yake, ka shiga uku. To nan silili dai kan ba wanda ba za ka gani ba, asirinka ya gama tonuwa. Ina fata malamar za ta fahimce ni ta kuma yi min adalci a nan, domin abin da na faɗa, idan har baka daga cikin masu ƙarancin natsuwar ko baka daga cikin masu ƙarancin natsuwa, to ban yi involving ɗin duka ba. Kuma kowa ya san me ƙarancin natsuwa yake nufi. Kamar yadda ta bada misali da kanta, ta ce ita yanzu tana da kyakkyawar nufi akan in ta samu mijin auren za ta yi aure kuma za ta zauna. So kaga karin bata ire-iren su a wurin wanda suke da ra'ayin auren su, su ga kamar duka sun zama iri ɗaya ne, ya zama an yi condemning ɗin su. To gaskiya ba duka nake nufi ba. So sai magana ta ƙarshe kuma da ta ce ni ma nan ta ga kuskure na saboda na yi shigar mata, don ta ganni sanye da atamfa, ta ce bata gane ba atamfa ce ko kamfala ce. Kayan da na sa atamfa ne, kuma addinance babu kuskure ka saka atamfa, domin shi kamfani ko kuma productivity na atamfa babu inda ya yi indication ya ce for only women use ba. Haka zalika kamfanin shadda da maza suka raja'a da sata, aka ga ake ganin mata in sun sa kamar sun sa kayan maza ne, bai indication ya ce for men use only ba. A kowa yana iya saya ya ɗinka. Inda ma kina mu'amala da ƙasar da take ta Yarbawa ce, za ki ga majority ita suke sakawa. Mu a al'adar mu ta Hausa da yake mata sun fi saka atamfa, to in ka ɗauki atamfa ka ɗinka ka sa, sai a tunanin irin kayan mata ne ka saka, ko kuma ka zama Bayarbe, ko ka zo a wani irin fahimta daban. To saboda haka babu inda addini ya haramta wannan. Inda kike son ki yi magana ki danganta maganar ki, ita ce inda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wa'in mata masu shigar maza da kuma maza masu shigar mata. Misali, idan kai a matsayinka na namiji ka ɗauko rigar mata ka saka, wanda shape ɗin na mata ne, ɗinkin irin na mata ne, an yi breast cup, an yi an buɗe nan, an matsa nan, an yi abu kaza, ka ɗauko ɗan kwali ko irin hula ta mata ka saka, to ka yi shigar mata sak, ka yi kwaikwayo da su. Haka zalika in ke mace ce kika ɗauko hula irin tawa yanzu kika saka, kika sa wannan ɗinkin nawa na doguwar riga na wanda yake sak ɗinkin maza ne, kika kwaikwayo da shigar maza, to kina daga cikin waɗanda aka la'anta.
Amma dan kin ɗinka yadi irin nawa ko kin ɗinka shadda da nake iya sakawa, a matsayin ake ganin mata maza ne suka raja da sata, baki da laifi tunda ɗinkin ku kika yi. La'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min rijali bin nisa'i wal mutashabbihati min nisa'i bi rijali. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci maza masu kwaikwayon irin shiga ta mata, wa'inda kamar ake misalta su da 'yan daudu kenan, da kuma mata masu kwaikwayon shiga irin ta maza. Kinga idan ban yi ɗinkin mata na saka ba, ban saka kallabi irin na mata ko hular mata ba, ba za ka taɓa misalta ni da na yi kwaikwayo a cikin shigar mata ba. Haka zalika idan baki sa hula ta maza ba, kika saka ɗinki sak irin na maza, babu yadda za a hukunta ki da kin yi kwaikwayo da shigar maza. Dan kin saka shadda ko kin saka yadi, daidai kike da ki sai abin ki ɗinka, tunda addini bai hana ki ba kuma kamfani bai hana ki ba.